To fa, har yanzu duniya ana tattauna akan sabuwar sanarwar da kamfanin iPhone, ko in ce Apple, suka yi akan sabuwar iPhone ɗin da su saka. Mutane sun ce basira ta kare wa kamfanin Apple fa, domin iPhone 16 ɗin ma tana kama da iPhone X. Bugu da ƙari, bambancin ta da ita da tsohuwar iPhone ɗin fa ba shi da yawa, amma ba je zuwa. To ba da ku ji kaɗan daga cikin sababbin ci gaban da ke a iPhone 16 babu shi a iPhone 15 ko 14. Na farko, girman kamera. Apple sun ce da girman kamera iPhone 16 ɗin nan fa za ka iya shooting ɗin film tun daga farko har ƙarshe kamar yadda kuke gani. Bugu da ƙari, za ka iya yin zooming, HD da kuma sauransu kamar yadda kuke gani. Sai daga yanzu ba ruwanka da searching sunan restaurant a Google, kana ganin restaurant kana ɗaukar hoto da wayarka, za ka duba menu ɗinsu, za ka ga ya fito komai da bayanansa. Haka zalika, kana tafiya kaga wata kalanda ko wata jarida ko wani hoto kana so ka taƙaice shi, kana ɗaukar hoto zai taƙaice maka shi. Sai kuma ɗaukan hoto mai kyau da kuma summarizing da kuma writing ɗin email idan ka rubuta ba daidai ba, gyaran grammar. Sai kuma abin da ya danganci batiri. A tsofaffin iPhone fa batiri yana wa 28 ne zuwa 20 da yan kai. Amma yanzu sabon batirin iPhone 16 Pro Max al misali zai kai awa 30. iPhone za ta zo da kaloli guda uku, akwai black, white, blue, green da pink. Sai kuma a ƙarshe suka ce wannan iPhone za ta fito muku kasuwa fa ranar 20 ga watan September. Amma ga duk mai burin ya pre-order, wanda zai siya zai bada kuɗin kafin ranar ya ƙara so fa, zai iya biya 30 ga watan September, wato ranar Juma'a kenan. A ƙarshe kuma dai wannan iPhone ɗin babu mai 64 GB, daga 128 sai kuma sama da shi, sai kuma terabyte. To ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin cewa waɗannan wayoyi sun ci kuɗin su ko kuwa? Ma haɗe a comment section. Allah ya samu dace.